Ya ce wa an yuhibba lillahi, kuma ya so don Allah. A samu wani mutum da kake so don Allah ɗaya mana, ba don fatin ku na siyasa ba. An fahimta, mutum nawa ka sa ɗan fatin ku, ɗan takarar shugaban ƙasar ku, ɗan takarar gwamnan ku, ɗan takarar majalisar ku, saboda ɗaya fatin ku na siyasa kake so na yi, saboda yaron ka ne na siyasa, don mai gidanka ne na siyasa, akwai su da yawa, don ɗan uwanka ne na jini, don ɗan ƙabilar ku ne, don ɗan yaren ku ne, don ɗan kaza ne. Amma mutum nawa kake so don Allah ɗaya kake son wani? Bai da abin da zai baka, wani kuɗi yake baka, wani fa'ida ga zaka samu. Kai kawai don kaga alamun wani na son Allah kake so ne. So ya ce to haka ma wajibi ne an yuhibba lillahi, ya so don Allah, wa yabghadha lahu, ya yi kiyayya saboda Allah. Kawai ina kin wani saboda yana kin Allah, saboda yana taka dokokin Allah. Gwargwadon mutanen mu suna domin ya zagi manzon Allah. To mai ahlar ya ce wajibi ne, in ma ka ji kai baka kiyayya da wanda ya zagi manzon Allah, to kana cikin babban haramun. Kai kawai ka ji baka kiyayya ce, kai wallahi babu ruwanka, abu bai shayi.